Me ya faru yau a nan ƙaramar hukumar Minjibir?
Yau abin da ya faru da yau an ɗan yi zanga-zanga dai. Na ga matasa dai suna wucewa da kwalaye a hannu, maza da mata sun yi zanga-zanga na tsadar rayuwar nan da ake fama, hunger ɗin bad government ɗin nan da kuma hunger protest ɗin nan. Sun yi zagaye, zanga-zangar lumana, sun zagaye cikin gari, sun yi lafiya kuma sun tashi lafiya. Muka dai muka san da mutane suke fama. Kullum idan na fita gona zan ta duk tafasan ma an tsince ta. Tafasan ma Allah ya babu. Ba namiji ba mace a gonaki. Ba su da abin da za su kai, kuma ba ka iya ba su ba, kai ma fama kake da kanka. Kaga mu 'yan sandan ma da su ma kusan da su ake yi.
Yau ɗin ma sun zo?
A yau ba su zo ba, jiya dai sun zo, amma dai kuma ba su hana ba tunda ba wanda ya taba su. Kuma har da wanda na ga ya saka ma a jikin kwalinsa a ƙarawa 'yan sanda albashi. To ya kamata ya duba talakawansa, ya duba al'ummar ƙasarsa, ya yi musu abin da suke buƙata, musamman janye tallafin man fetur ɗin nan.
Me ya faru yau a nan ƙaramar hukumar Minjibir?
Yau abin da ya faru da yau an ɗan yi zanga-zanga dai. Na ga matasa dai suna wucewa da kwalaye a hannu, maza da mata sun yi zanga-zanga. Wannan na tsadar rayuwar nan da ake fama, hunger ɗin bad government ɗin nan da kuma hunger protest ɗin nan. Sun yi zagaye, zanga-zangar lumana, sun zagaye cikin gari, lafiya sun yi lafiya kuma sun tashi lafiya. Wani tashin hankali ba a komai ba.
Kwalayen nasu me ya ƙunsa?
Kwalayen nasu kowa dai da abin da ya dame shi, kowa da abin da yake rubuta a cikin kwalin. Wani ya ce "Bring back our fuel subsidy", wani ya ce a dawo masa da tallafin man fetur, wani ya ce a rage masa farashi, wani ya ce su suna buƙatar su dinga ci sau uku, wani yana ce yana buƙatar su dinga ci su ƙoshi. Wasu kuma suna faɗa abin da ba ma zai faɗi ba, ka gane ai a media ko a waye. Wasu suna zagi ko cin mutuncin shugabanni. Wani ma yana ce a rage masa farashin biredi.
A hada farashin biredi.
To kai ka san duniyar na ai komai ya ɗaga.
Yanzu ya kake ganin fitowar mutane misali dangane da wannan zanga-zangar lumana da al'ummar ƙaramar hukumar ku ta Minjibir ta gudanar a yau?
Gaskiya jiya an fi fitowa sosai. To yau dai ka san da ke ji abubuwan da suka faru kuma da ɗan kafi ɗin da gwamnati ta sadu da mu nan, kaga muna wajen gari. To shi sa dai ba a samu fitowa sosai ba. Da tsoron abin da ya faru jiya, duk da dai mu jiya kaga lafiya lau, jiya ma aka gama lafiya lau. To amma dai ya sa dai jiyan gaskiya mutanen ba su kai na jiya yawa ba. Amma dai jiya an fitowa jiya maza da mata kowa ne gaskiya, da ƙananan yara da dattijai da tsofaffi dukkan jiya an fito.
Ko da yake ka ce kai baka shiga ba. Misali wa misali sun zagaye garin ne da yawa ko kuma iya ɗan wani wuri suka ware suka yi zanga-zanga ta lumana?
Eh, ai ba zai yiwu a ce sun zagaye ko ina a cikin garin ba, kawai dai akwai inda suka ɗauka ne main street na garin, ka gane, a manyan hanyoyi, manyan titina na cikin garin, kamar titin nan na ƙofa asibiti da kasuwa. Kaga in dai ka shigo nan to kowa ya kaga nan zai ganka. Sannan akwai wani titi wanda daga nan idan ka shigo ta asibiti ta kasuwa, wanda shi kuma ta fuloti zai shiga, to nan ma babban titi ne. Irin titunan dai da ake mana 5 km, to ta nan suka zagaya, suka zagayo ta bayan wajen 'yan sanda, ta can ta bayan babban titi wanda zai kai ka Geza, wanda zai fitar da kai a can. To ta nan suka zagayo dai inda dai duk wani babba ya san kawai an yi zanga-zanga. Ba yi lunguna ba ko ina dai manyan dai hanyoyi suka zagaya, kuma sun zagaya dan akalla sun kai awa 3 suna zagayawa.
Misali da yake gwamnatin Kano ta ɗan ɗage dokar saboda sallar Juma'a da misalin ƙarfe 12 saura, ta ce daga 12 zuwa ƙarfe 5. Ba mu san lokacin suka yi zanga-zangar ko kuma bayan samun wannan ɗagewan ne.
To mu dai nan da ke kaga kowa sabgogin shi yake nan. Mu wajen gari ne kuma lafiya da jiya ba tashin hankali ba wani, muka ma ba a zanga-zanga ba saboda ta lumana ce, kuma Allah bai sa ba ta gari sun shiga sun lalata ta barke, kusan kowa ya san kowa a nan.
Haka.
To ba jiya ba a samu tashin hankali ba, don haka yau kaga mu 'yan sandan ma da su ma kusan da su ake yi. Ko suna ba da kariyan ma.
Yau ɗin ma sun zo?
A yau ba su zo ba, jiya dai sun zo, amma dai yau gaskiya ba su zo ba, amma dai kuma ba su hana ba tunda ba wanda ya taba su. Kuma har da wanda na ga ya saka ma a jikin kwalinsa a ƙarawa 'yan sanda albashi. To gaskiya ba wani tashin hankali ba, kuma su ma 'yan sandan ba su kula su ba, ba wanda ya kula kowa.
Yanzu a ƙarshe wani saƙo kuke da shi misali ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Saƙon da ake da shi zuwa ga shugaban ƙasa, ya kamata shugaban ƙasa ya duba al'ummar da yake mulka. In dai mulkin da yake yi dan al'umma yake yi saboda al'umma, kuma al'umma su yake mulka, ya kamata ya duba al'ummarsa, ya yi musu abin da suke buƙata, tunda demokradiyya ce, ba a mulkin soja ake ba, kowa yana da yanci. Tunda kaga abubuwan da jiya abin ya fara haifarwa, to ba ma son a kai ga haka. Isa mu dama ban fita ba, saboda idan mun fita mun sa akwai wanda za su yi amfani da wannan dama za su lalata. To ya kamata ya duba talakawansa, ya duba al'ummar kasarsa, ya yi musu abin da suke buƙata, musamman janye tallafin man fetur ɗin nan.
Duk shi ake tunanin ya jawo wannan abubuwan. To kawai su abin da talaka suke buƙata a da musu da tallafin nan. Su ko 200 ba su dinga siyan man nan. Ko 200 aka da shi, insha Allah za a samu sauƙi. Sannan wannan dala ita ma a daidaita ta. A daidaita dala na sannan a yi hukuma ta control ɗin farashi. A daidaita kowa, a daidaita farashi. To kaga abubuwan sai a samu mafita a ƙasa. Amma yanzu mutane muka dai muka san da mutane suke fama. Kullum idan na fita gona zan ta duk tafasan ma an tsince ta. Mutane suna ta faman ɗiban tafasa, tafasan ma Allah ya babu. Ba namiji ba mace a gonaki. Ba yara ba manya. Kullum idan na fita gona tafasan ma an ɗebe, sai an shiga nesa sosai. Kuma yanzu ai haɗari ne yara ƙanana mata su dinga shiga jeji. Kuma idan ba su shiga jeji ba, ba su da abin da za su kai, kuma ba ka iya ba su ba, kai ma fama kake da kanka. To shi shugaban ƙasa ya duba al'ummarsa, ya yi musu abin da suke buƙata.